Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Yau da ya gahi a siyasance Allah ya kawo ƙarshen Audu Kantoma. Ya zama tarihi, domin kuwa kotu mai albarka ta yi demolition ɗin tsarinsa.
Kowa ya sani cewar an ɗauki mataki na cewar duk wanda ya kai ɗan jam'iyya ƙara kamar an korarre ne daga jam'iyya.
Wannan abu bai zo mana da wani abun mamaki ba, ce kotu ta zauna ta soke zaɓe na mazaɓa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Siyasa Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasar dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai ƙarshen tuka tiki kan batun dambarwar da ke faruwa tsakanin mabiya APC Kano. Rikici ne dai da ya samo asali tun tale-tale, wanda har ta kai ga ana nuna wa juna yatsa tsakanin mabiya jam'iyyar. Baya ga shiga rudanin wane ne sahihin shugaban jam'iyyar na Kano. Wala Allah kuma ganin hakan ya yi kamari ya sanya uwar jam'iyyar APC kafa wani kwamiti tare da turo shi nan Kano domin dai kawo sasanci tsakanin mambobin jam'iyyar. Sai dai gabanin bayyanar matsayar sasancin sai ga hukuncin kotu kan batun rushe zaɓen shugabancin jam'iyyar a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi na su tsagin Abdullahi Abbas, tare da tabbatar da sahihancin ɓangaren su Ahmadu Haruna Zago a matsayin shugabannin jam'iyyar. Yayin zaman kotun a wannan rana, mai shari'a Hamza Mu'azu ya yanke hukuncin cewa tsagin tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau su ne suka gudanar da zaɓen bisa tsarin doka. A cewar mai shari'ar, zaɓen na ɓangaren Shekarau ya samu sanya hannun mutum bakwai daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin dai gudanar da wancan zaɓe. Cikin abin da tsagin Shekarau ya gabatar a gaban kotun shine tsagin su gwamna Ganduje ba su gudanar da zaɓen a matakin ƙananan hukumomi da mazaɓu ba. Bayan kuma tabbatar da hukuncin, shugaban jam'iyyar APC na Kano Honorable Ahmad Haruna Zago ya gabatar da wani taron manema labarai.
Ta nuna abin da al'umma suke so, yadda jama'a suke so a yi, kuma haka za su yi suma, domin hukuncin jama'a ne suka tabbatar. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah ya kawo lokaci an zaɓe ma matsayin shugabanni, kuma za mu yi aiki da duk ɗan jam'iyya, babu ɗan mowa babu ɗan bora. In Allah ya yarda a matsayin mu na shugabanni ba za mu ba su kunya ba, ba kuma za mu ci amanar su ba daidai gwargwadon Allah ya yarda. Shugabancin da za mu yi, za mu kamanta gaskiya, za mu zauna tare da mutane. Duk ɗan takara iya da iko, iya da yanci ya nemi mutane. Duk ɗan takara baya buƙatar sai mun masa wato mun ɓoye shi a ɗaki, a'a, ya fita ya nemi mutane. Kamar lokacin da mu ma muke neman shugabancin jam'iyya, mun shiga cikin mutane, mun kewaye ƙananan hukumomi, mun kewaye mazaɓu, mun bayyana musu cewa muna neman shugabancin jam'iyyar nan ta APC, abu a hannun Allah yake.
Shugaban jam'iyyar APC Kano kenan Honorable Ahmadu Haruna Zago. Idan za a iya tunawa dai, tun bayan gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar APC a jihohin ƙasar nan, ciki har da nan Kano. Tun a wancan lokaci dai an ga yadda jam'iyyar ta rinka haɗuwa da tsitsige kan batun shugabancin nata. Baya ga shugabannin jam'iyyar guda biyu da mambobinta suka zaɓa a nan Kano. To ko ina matsayar ɓangaren su Abdullahi Abbas kan wannan hukunci? Honorable Ahmad S. Aruwa shine mai magana da yawun jam'iyyar na wancan tsagi, ya ce yanzu haka dai sun ɗaukaka ƙara kan wancan hukunci.
Na farko dai mazaɓa suka kai ƙara kuma aka yi hukunci, wanda kuma wannan hukuncin da shi alkali ya yi, mu ma a yanzu uwar jam'iyya ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki mun ɗaukaka ƙara, appeal kenan. Kuma mun tafi appeal domin dama haka al'amarin zaɓe yake ai. Ai ba za ka yi zaɓe ka ce dama ka share gaba ɗaya baka samu wata matsala ko ta wani ya ce bai yadda ba, ko kuma mutum ya ce bai tafi ya kai gaban shari'a ba. So a wajen mu wannan ba wani labari ba ne ba wadda zai ɗaga mutane hankali. Magana ce sai shigar da ƙara, mu kuma mun ɗaukaka ƙara.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan a jam'iyyar APC. To sai dai tuni wancan hukuncin kotu ya sanya masoya tsagin G7 ɗin suka fara magantuwa.
Domin kuwa a cewar Shamsuddin Adam Ruwa Biyu, babu abin da ya rage wa ragowar mambobin jam'iyyar illa dai haɗin kai domin dai ciyar da jam'iyyar gaba.
Dama mu abin da muke so ra'ayin al'umma, abu ra'ayin al'umma. Yau da ba ku amsa mana ra'ayin al'umma ba, aka ce Ahmadu Haruna Zago babanmu shine shugaban jam'iyya ba. To fa da kun sa mutane hawan jini a jihar Kano. Da siyasar APC jihar Kano ta lalace saboda wancan tsagi fa ba su da kowa. Na gaya muku daman ba su da kowa. To amma yanzu tunda jam'iyya ta zama tamu, yan bakwai jajirtattu, Allah yi muku albarka. Kun ceto mutanen Kano, mun san dan al'umma kuke yi kuma dan ku kare al'umma kuke yi. To al'umma ku yanzu farin ciki ya zo mana tunda mun sami shugabancin jam'iyya ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Sha'aban Sharaɗa, ina taya mu murna ta samun wannan ci gaba da muka yi. Barau Ayi Jibrin Maliya, ta tabbata kai ne gwamnan gobe da yarda Allah. Dama mu kai muke so, talakawa kai suke so. Babu mai al'umma ku a jihar Kano.
Amma yanzu ai da wala Allah sai a zo a yi kira a zo a haɗa kai tunda dai an riga.
Yowa zan kira a haɗa kai? Ai haɗin kai ya ƙare. Dama mu kan ma haɗe yake kuma mu muke da jama'a, zuwa za mu haɗa kai. Daman ba su da kowa, duk wanda ya biyo mu ma baya da kowa. Mu muna da mutanen da aka sabawa, masu jama'a, masu al'umma, aka yi musu antifati, su muke nema su zo.
Suwa da suwa?
Kamar Kawu Sumaila yana da jama'ar shi, ya zo mu haɗu. Na Fage Aminu Suleiman Goro yana da jama'a, ya zo mu haɗu. Irin su muke nema masu jama'a. Abdulmumin Jibrin Kofa yana da jama'a, aka yi mai antifati. To ga ranar sakamako ya zo. Wannan sakamakon shine Alhaji Adamu Karkasara, ina roƙon da ka kai ni in ga yan bakwai. Yau buri na ya cika. Siyasan nan da nake zuwa dama ina zuwa ne dan ra'ayin kaina, dan ra'ayin al'umma. Ciyo ni tai ba zan iya ta lungu ba, sai na zo gidan rediyo da kuɗi na da aiki na, in zo in jajirce domin in samu ci gaba irin na siyasa.
Shamsuddin Adam Ruwa Biyu kenan, guda cikin masoya G7 a jam'iyyar APC. Kuma kafin mu bar wannan gaba, bari mu ɗauki kalaman Usman Gadaga da ke cewa yau kam ta faru ta ƙare game da wasu masu kawo cikas a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano.
Yau da ya gahi a siyasance Allah ya kawo ƙarshen Audu Kantoma. Ya zama tarihi, domin kuwa kotu mai albarka ta yi demolition ɗin tsarinsa. Dama abu ne aka yi ba kan ka'ida ba. Mun ji ba muna faɗin cewa wannan abu da aka yi, an yi abu ne na son zuciya, an yi gini ne akan ruwa, tamkar tubalin toka ne, ba abu da zai ɗore ba. To gahi dai Allah Ubangiji ya kawo mu ranar da kotu ta yi ruling akan cewa Audu Kantoma ba shi ba ne shugaban APC a Kano ba, dan Zago ne.
Amma abin da ya shafi jam'iyyar APC ne, ina ruwanka da abin da ya shafi jam'iyyar tasu?
Ai ba za a gama APC ba. Dama kuma muna faɗin cewar idan ka tara kan APC a Kano, babu mai girma jagora Sanata Malam Ibrahim Shekarau, babu Maliya sanatan Kano ta Arewa, Maliya wanda shi ake so zama gwamna a Kano, kowa shi yake rababi, maza, mata, matasa shi suke, ba Jobe, ba Sha'aban, ba Nasiru Auduwa, ba Daideri, ka ce zaka APC a Kano, ai wannan buge ne. Mun ya ga musu cewa ƙarya fure take bata 'ya'ya. Waɗannan mutane yan bakwai masu albarka su ake yayi, su ake marari, mutane masu daraja, masu nasibin siyasa, su kowa yake so ya gani.
Idan ka ce idan baka bi su ba ba za ka yi jam'iyyar APC ba, amma kuma an ga yadda suke ja da jam'iyyar APC.
Ito ga ba ga hijaye ta kawo ba, saboda jariri akan gaskiya ake yi. Yau ko tayi rulin ta ce Audu Kantoma an ɓarar tsarin sa, an mata daga cikin system, ya zama in ya ƙara amsa sunansa a matsayin shine shugaban jam'iyyar APC na Kano, 'yan sanda za su riƙe shi. Ai in Allah da a Kano Barau Jibrin shine zababben gwamna 2023, domin 'yar manuna ta nuna wannan aure da aka aura na gidan Murtala Alhassan Zainawa, mun ga yadda al'umma sama da mutum miliyan 1 suka yi da fifi suna nuna solidarity sowa ga mai girma sanata da Sungu Barau Jibrin Mali Bajira ta ɗauka da Allah inda an ba takara a Kano a APC za a ci zaɓe duka ɗauka.
Usman Gadaga kenan a jam'iyyar PDP. Duka dai kan wannan gaba, shi ma Ismaila Murtala Zawa'i ya shigo da nuna jin daɗinsa tare da faɗin yanzu ne za su yi wa APC garan bawul.
Akan tsari muke na daidai. Yau gashi ta tabbata jihar Kano ta bar hannun 'yan awon igiya, kamar yadda muke gayawa al'umma, rigima da ikon Allah, duk wanda ya ambaci tsiya ko tsiya tsiya wallahi zai ga tsiya a kansa. Yau gashi ta tabbata duk ɗan jihar Kano yau ya wayi gari kotu ta yanke hukunci, ta tabbatar da tsarin mu na G7 ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Barau Jibrin Maliya, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, Profesa Hafiz Abubakar dan waliyin Allah. Ina kira ga mai girma dan marasa tarayya na ƙaramin hukumar Fagge, Aminu Suleimanu Goro, baka makara ba, wancan tsarin ka baro shi. Kai da kake ƙwararren ɗan majalisa wanda kake shugaban kwamiti na ilimi, ga profesa ɗan uwanka, Malam Shekarau ɗan uwanka, muna da buƙatar ka a wannan tsarin na G7. Ka baro wancan tsarin kai kadai sai mai girma gwamnan jihar Kano. In mai girma gwamna ya yarda da wannan tsarin na bayan Allah, wannan tsarin na yan awon igiya da yardar Allah ya lalace kenan a jihar Kano.
Karfa kamanta kundin tsarin jam'iyyar APC ya ce duk mutumin da ya ɗauki jam'iyya ya kai ta kara ya kori kansa.
A ina? Duk wanda ya faɗi wannan kawai ra'ayinsa ne. Kotu ita ce uwar kowa, kotu gaba take da kowa, kotu ta tabbatar mana da tsarin jam'iyya. Muna kira ga dukkanin irin waɗannan. Yanzu kaga Hafizu Kawu da yake wajen tsarin, ina Allah sarki Hafizu Kawu, baka biyo dan uwanka Sha'aban ba, gashi ka fada rijiya gaba dubu. Aminu Suleimanu Goro, mun maka guri, kai ne jagora a karamar kuma Fage, kuma kujera ka dodar. Yau gashi shekara ka kusan 11 akan kujera, da yardar Allah in ka dawo zaka tafi. Ga Jobe, ga Auduwa, ga Daideri, ga Sha'aban, ga Barau, ga dan waliyan Allah.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan daga jam'iyyar APC.
A ƙaramar hukumar Dalama dai an jiyo wani taro da magoya bayan sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ɗin suka gudanar, kuma yayin wannan taro an jiyo Honorable Aminu Ayagi nasa jawabin.
Mu jaddada ko mu ƙara jaddada goyon bayanmu ga mai girma jagoran jam'iyyar APC, mai girma Sardaunan Kano, ga jagorancin jam'iyyar APC na jiha ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Haruna Zago, wanda yake jagoranta ma karamar hukumar Dala. A magana ta gaskiya, mu abin da muke sanar da ainihin mutanen karamar hukumar Dala da kuma Kano baki ɗaya shine ba a uba biyu a siyasa.
Gaskiya ne.
Mu mun yadda da cewa mai girma Sardauna shine ubanmu.
Wannan shine.
Inda zai fada muna tare da shi.
Gaskiya ne.
Ba mu da ja akan wannan. Babu inda zai sa kafa insha Allah ba mu sa ba.
Wannan haka yake.
Muna tare da mai girma Sardauna, mun ci ba mu ci ba, dama aƙida ce take tare da mu.
Gaskiya ne.
Mun yadda za mu ɗauko naira da kwabo da sisi mu tattara mu yi wa mai girma Sardauna aiki da shi a duk inda muka tsinci kanmu.
Insha Allah.
Ko muna masa fatan alkhairi.
Honorable Aminu Ayagi kenan, tsohon mai bayar da shawara a ƙaramar hukumar Dala. Nan gaba kaɗan za mu je matsayar wasu mukarraban gwamnati kan wannan batu, amma kafin nan bari mu sake leƙawa wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda a wannan rana kotun ta nemi gwamnatin Kano da ta tabbata ta nemi afuwa wajen sarkin Kano na 14 Malam Muhammadu Sanusi na biyu bisa tilasta shi fita daga jihar bayan cire shi daga mukaminsa. A hukuncin da kotun ta yi a wannan rana, ta ce hakan ya saba da tsarin mulki da kuma haƙƙinsa na ɗan adam, tare kuma da umartar gwamnatin da ta biya shi diyyar naira miliyan 10 sakamakon ɓatanci da aka yi masa. Kan wannan gaba dai Ifsa Bashir Hayatu Jantile ya ce yana da abin faɗa.
Kiryamar Sunusi ƙanshin turare ɗan goma yake yi. Duk mutumin da aka cuta, ƙarshen gurin da aka zalunce ka shine kotu. Ya je kotu, yau kotu ta yi hukunci, ta ce abin da gwamnatin jihar Kano taimar a ƙarƙashin jagorancin Ganduje abu ne wanda ba na daidai ba, saboda haka ta yi umarni cewa abin da aka yi mar ba daidai ba ne, kuma tana kira ga gwamnatin jihar Kano da gwamna Ganduje su shiga jaridu guda biyu manya-manya na Najeriya su ba shi haƙuri akan abin da aka yi masa. Mai girma gwamna, kan ma ka faɗa ni na ce maka na yafe, amma kai na biyu a biya shi naira miliyan 10 na abin da aka yi mar dan ɓata suna. To jama'ar Kano, duk wanda yake tantama, Allah da ya ce yana madakata, Allah ya tabbatar yana madakata, kuma zai tsaya a bayan wanda aka zalunta, ya tabbatar da haka. Kuma wannan fefe na ɗaya ne, akwai fefe na biyu. Jama'ar Kano, ina muku alƙawari, ina muku albashir albashir, kotu ta yarda wa mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi duk inda yake so a Najeriya ije har da Kano. Daman ya tsaya ne wanda shi ba mai fitina bane, mai ilimi ne wanda ya san me yake yi.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibin siyasar duniya. Idan kuwa muka waiwayi sauran batutuwa na siyasa, Usman Haske Sharaɗa ne ya shigo da jefa kalaman ƙalubale ga wakilin yankin kan batun gudanar da ayyukan raya ƙasa.
To mu abin da muke so mu tantance shine, shin a Sharaɗa gindin garu menene wani aiki tartibi da zai zo ya nuna mana wanda zai ce gashi nan memba ne kawo daidai da fitilar sola ƙwaya ɗaya babu?
Amma kuma baka ganin aikace-aikace da yake yi na raya matasa da kuma aikin gina ita kanta Sharɗan gaba ɗaya?
Yo, wannan ai daga baya ne, ka san an ce adadin gudun doki adadin ta da ƙurarsa.
Ba ku gamsu da irin salon yanayin yadda yake tafi da jagorancin sa ba a majalisar tarayya?
To ai in dai ka ji an ce maka kiɗan da aka soma a farkon fim ai ba shi yake a ƙarshen fim ba.
Ko dai ya fara tsorata ku wata tun da zaɓe ya taho, kuna ganin cewar duk wani abubuwa da yake yi al'umma su zaɓe shi, shi yake gudanarwa?
Babu wani magana tsoro, kawai abin da na sani sai an gwada akan sannan ƙwarai. Wannan yaron shi kansa shi ambasado ɗin da yake son wannan tafiyar, na ga nan aka samu wani basarake da ya fito daga unguwar Sharaɗa ya kama hannunsa ya kai shi har izuwa gidan mamba ya danka shi, amma ƙarshe ya tafiya ta kasa ba tsuntsu ba tarko.
Kamar yaya?
A to ba a sami biyan buƙata.
Dama buƙata ce ta kai shi, ba wai zuwa ya shigar da watakil wani ya ko kuma ya bada wata gudunmawa da za a tallafa al'umma ba.
To ai duk gudunmawar da zai bayar da tallafar al'umma zo, to an gama faɗa ya saura kwakula ido, ya kamata a gani a
ƙasa. Me yasa bai tsaya an gama faɗan da shi ba, yanzu aka fara faɗan?
To ai ga lokacin gama faɗan nan za a raba abubuwa da za a yi rabo, za mu ga da me zai tsira da mutunci da ya zo.
Shi ya kasa jura tafiya kenan.
Ayo ko ya jure, ga inda tafiyar ta kasance ana ta faman sakire shaka maganye.
Sai dai yayin da Usman Haske Sharaɗa ke waɗannan kalamai, a gabar da shi kuwa Comrade Isa Mu'azu ke yaba wa nasa wakilin wajen ƙoƙarin samar da ayyukan ci gaba ga al'ummar da yake wakilta.
Bisa waɗansu mutane manoma kaɗan daga cikin manoman al'ummar ƙaramar hukumar Garko da Wudil suka amfana da koya dabarun noma na zamani da kuma amfana da kayan noman guda 50 ƙarƙashin jagorancin mai girma babban wakili Muhammad Uzairu Wudil. To saboda haka muka zo mu godiya da jinjina ga jagora Injiniya Muhammad Ali Wudil.
Wasu suna ta maganar cewa irin wannan abubuwan idan ya tashi iya 'yan jam'iyya ake nema.
Wannan dalilin da ya sa ma ka ga Na ƙara zuwa in ƙara taɓo maka ɗaya ɓangaren mutane guda 4,000 da za su amfana da wani tallafi na empowerment na musamman wanda ba taɓa irinsa a Kano ta Kudu ba baki ɗaya. Saboda haka mai girma Injiniya Muhammad Ali baya nan, amma zuciyarsa tana gunan. Saboda haka ya ce a tsaya a tantance al'ummar da suka kamata su amfana, ba ɗan jam'iyyar APC ba ɗan PDP. Suna ƙoƙarin suna ta ayyuka ƙarƙashin shugaban kwamiti na haɗaka, mataimakin ƙaramar hukumar, shugaban ƙaramar hukumar Garko, Alhaji Sani Awwalu. Ana nan ana karɓa. A yanzu haka an yi releasing ɗin mutane sama da mutum 3,000 waɗanda za su amfana da injinan noma, injinan ban ruwa, injinan markaɗe, sannan akwai masu amfana da kekunan ɗinki, kai hatta masallatai ma sun amfana da wannan da yan bal. Godiya ga yan midiya ma tukun ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Sale ɗan Kanawa, sarkin talakawa. Ana ɗauka ana watsawa, duniya tana gani. Kaga ku ai ya wuce zancen za a yi ba a yi ba.
Comrade Isa Mu'azu Garko kenan daga yankin Kano ta Kudu. Daga ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, Honorable Sagir Wada mai iyali muka jiyo na yaba wa wakilin yankin a zauren majalisar ƙasa, wato Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, bisa kawo musu aikin titin da ya tashi daga Bawar zuwa masallacin Murtala.
Wannan aiki da ake yi, magana gaskiya, babu da zamu cewa Hafizu sai dai masa addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi kafin goyon wani abu da yake yi. Wannan aiki, kamar yadda mai ya faɗa, layi na ma ka zo za mana wannan aiki, aiki ne wanda aka zo a gwada shi, ni na ganin ya ma fasa bakwai, amma Allah bai kaddara aikin nan za a yi shi ba sai yanzu tun sandiyar Hafiz Kawu. Saboda haka a gaya masa cewa muna godiya, kuma a gaya masa mu muna tare da shi, kuma muna addu'a Allah duk abin da zai sa ya samu nasara a harkar aikin su, to Allah ya bashi. Mu ba ma son tashi hankali, so muke yanda kullum Alhaji Sallah yake magana, a zauna lafiya. Sau duk wani abin da muke yau da ba jam'iyya ba mu da gwamnati ba za a yi shi ba. So a zauna lafiya shi fa alkhairi. Mu samu haɗin kan junan mu, mu so junan mu, mu yi abin da ya kamata mu yi. Wanda Allah ya bashi dama, mu tashi da addu'a, mu bashi goyon baya dukkan da zai samu nasara ake mu bashi goyon baya samu wannan aiki. Allah wannan shugabanni namu da Hafizu da Habu PA da Tallami Anguwa, Allah ya taimake su, da muka Allah ba kowa nasara, Allah ya sa ba mu nasara.
Tsohon ɗan takarar majalisar tarayya kenan Honorable Sageru Wada mai iyali a ƙaramar hukumar Tarauni. Mu je ga kalaman Garba Gudu Babu Kiru da ya shigo da yaba wa gwamna Ganduje kan ɗora ƙwarya a gurbinta game da kwamishinan ilimin jihar Kano.
Tunda muke samun kwamishina, ba mu taɓa samun kwamishinan ilimi wanda yake taimakon 'yan jam'iyyar APC aikace-aikace da yake yi, gyaran makarantu a kowane lokaci, ba dare ba rana, da taimakon 'yan jam'iyya da rabe-raben mashina, kekuna, menene, gashi yana taimakawa.
Wani sai ya ce kenan ba nauyin da aka ɗora mai na ɓangaren ilimi yake saukewa ba, a 'yan siyasa kawai yake tallafa, kuma 'yan siyasa ma na jam'iyyar APC.
Ina tabbatar ma cewar kwamishinan ilimi ya cancanci a yaba mai saboda irin taimakon al'umma da ike da aikace-aikace da ike yi a faɗin karamar hukumar Kiru. Kuma ina tabbatar ma cewar dan majalisar jiha mun zauna rankace kaf karamar hukumar Kiru, mun yi mitin akan cewar ba za mu sake zaɓe shi ba domin baya taimakon al'umma karamar hukumar Kiru, sai ɗumama kujera yake hisa. Al'umma karamar hukumar Kiru suka tsaya kai da fata suka yi mitin so uku, muna zama shugabannin jam'iyya da shugabannin mazaɓu da al'ummar karamar hukumar Kiru da matasa, muka zauna muka yi mitin cewar ba za mu sake zaɓar ɗan majalisar jiha Kabir da shi ba domin babu abin da yake a faɗin.
Amma misali baya shigar da ƙuduri ko kuma a yi dokoki a majalisar dokoki ta jihar Kano, tunda watakila aikinsa kenan a yi doka a majalisar dokoki ta jihar Kano.
Eh, babu abin da yake mana a faɗin karamar hukumar Kiru illa ɗumama kujera kawai yake, ya hau mota je kanan je kanan, abin da yake kenan. Hisa al'ummar karamar hukumar Kiru rankace kaf aka tare aka yi mitin, aka yi zama su uku, aka yanke hukuncin cewar ba za mu sake zaɓar sa ba. Isa aka wakilta ni dan in zo in gaya mai girma zababben gwamnan jihar Kano irin halayyar wannan bawan Allah Kabiru Dashi, baya mana komai a faɗin karamar hukumar.
Garba Gudu Babu Ƙir kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Muleka karamar hukumar Gwale da Abdullahi Inuwa Ja'in layin shago tara ya shigo da kalaman muna fata ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf a kakar zaɓen 2023.
Yau na ƙara tabbatarwa Injiniya Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana kalifansa jihar Kano. Jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf take buƙata. Shine dan takarar da duk inda ka shiga zaka je ana "Abba, Allah kai mu 2023, Abba kai ne gwamnan Kano insha Allah 2023." Wa'ancan wannan mai kirarin dan takarar gwamna a jihar Kano, ina ƙara gaya masa ba a takarar gwamna a haka.
Wane ne wannan?
Wannan dan takarar da yake kirarin dan takara ne, yake takarar gwamna, yake yin Da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Mutumin da ba shi da jama'a, ya san ko shi waye, ya san kuma a wace jam'iyya yake, ya san duk abu wannan gugar zanen da nake, ya san da shi.
A wace jam'iyya kenan? Yana tsoratar da ku kenan?
Ba tsoratar da mu yake ba, garinsa muka shiga muka ci shi da yaƙi. Yan garin nan fitowa suka yi, yara da manya, suna Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine dan takarar mu, shine gwamnan gobe, shine magajin Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso Wanda saboda shi mutumin da su huɗu ma suke yawo a jihar Kano suna kiran wasu wai takarar gwamna suke yi.
Amma ba saboda shi aka fito ana yaban shi Injiniya Abba Kabir ɗin ba. Ba saboda shi aka fito ana yaban Injiniya Abba Kabir
Kuma mu ko Injiniya Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya canja mana Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai mun masa tirjiya, mun ce masa Injiniya Abba Kabir Yusuf muke so a jihar Kano, saboda shine dan takarar da talakawa suke son sa, ƙananan yara suke son sa, tsofaffi suke son sa. Kuma mu akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk wanda ya ce mana kula za mu ce masa cacas.
Amma ba gwada shi aka yi a zaɓen 2019 ba aka ga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba? Me in an canja shi?
Ta biya kuɗin sabulu, ai shi ya ci zaɓe. Shi yasa nake ba su shawara su je su tambayi Ganduje irin tafkar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi masa a zaɓe.
Abdullahi Inuwa Ja'el layin shago tara kenan a PDP Kwankwasiya. A jam'iyyar APC Dawakin Kudu kuwa, Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ya shigo da yaba wa masu ruwa da tsakin APC Kano kan sha'anin ci gaban 'yan jam'iyya a wannan yanki.
Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ɗan sarki jikan sarki, wannan karamar hukumar Dawakin Kudu da kuke ji da gani a 44 local government, mu fa ba sai an zo mana yawon kamfen ba. Karamar hukumar Dawakin Kudu, tunda muka samu wannan jarumin Kabir Ali Kabir na Lalo, gahi nan ya zama kwamandan kwamanda, sarkin yaƙin Murtala Sule Garo, darakta kamfen na Murtala Sule Garo a karamar hukumar Dawakin Kudu. Wannan taron da Kabiru na Lalo na karamar hukumar Dawakin Kudu a ƙarƙashin jagorancin shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu Nasir Ibrahim Matage, dan takarar dan majalisar jiha. Wannan taron da Kabiru Lalo'i, ka duba inda sakatariya ta cika fa, aka rasa inda za a saka mutane saboda tarin matasa. Yau Kabiru na Lalo i tsaya a tsaye, aka hau layi, mai 2,000, mai 3,000, mai 5,000, aka sallami mutane, aka ba su kuɗin mota, aka ci aka sha. Lallai ta tabbata cewar karamar hukumar Dawakin Kudu matasa sun fito suna yin APC, babu gudu babu ja da ba. Kabiru na Lalo, ka je ka ɗauko mana abokinka Alhaji Hamisu Tamo SA makabarta, ku zo ku haɗu ku kawo mana dukkanin matsalolin nan, a tattara su guri ɗaya na cikin jam'iyyar APC, a ƙone su, a zauna lafiya, jam'iyya ta zauna lafiya, ɗan sarki jikan sarki ya zauna lafiya, mai girma gwamnan jihar Kano ya zauna lafiya, shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu ya zauna lafiya, mu mabiya mu zauna lafiya. Mun ci zaɓen mu an gaba, babu gudu babu ja da ba. APC ta matasa ce a karamar hukumar Dawakin Kudu in Allah ya so ya yarda.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan a jam'iyyar APC. Idan kuwa muka sake yi wa wancan batu na jam'iyyar APC kome, shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwa masoya Malam Ibrahim Shekarau, wato Abubakar Abdullahi Kana Baro, ya shigo da faɗin an yi ƙorin kus game da masu taɗe tafiyar jam'iyyar APC Kano.
Mutanen da suke a ƙasa 'yan jam'iyyar APC wanda suka kai wannan korafi daga ɓangaren G7 ƙarƙashin jagorancin Sardauna Malam Ibrahim Shekarau, to sun ɗau turba ta gaskiya. Shi yasa nake son amfani da wannan dama in ja hankalin kwamiti da aka aiko. Kwamiti, ku yi aikin ku yadda ya kamata. Idan ba ku yi yadda ya kamata ba, sai mun kace kace da jam'iyyar APC, tun daga nasara nan a ma'aikatar shari'a ma mun samo ta, balantana a ɓangaren siyasa.
Fatan ku a koda yaushe shine samun nasarar jam'iyyar APC. Idan kuka ce za ku ɗauki irin wannan mataki, anya jam'iyyar APC za ta kai bantanta?
Duk wanda ba zan G7 ba ne, to ba dan jam'iyyar APC ba ne, manakisa ma yake yi wa jam'iyyar APC so take ta faɗi, ko kuma yana da wata alaka daban. Yanzu ko yau ɗin nan na je shari'a na gani lauyan da yake kare yan kasuwar Sabon Gari ya fito yana fara. Ni ban yi harkar lauyoyi ba, ya kamata ku taɓa halli da su saboda kan in wuce makaɗi da rawa. Amma suna su lauyan da suka tashi, duk irin tarin lauyoyin da muke da su a jihar Kano nan, suka raina kwarewarsa, suka tafi can kudu maso gabashin Najeriya, suka ɗauko wani lauya ya zo aka lauyan nan ya fito fuskarsa kamar an gaya masa mutuwa. Sai na ji daɗi, na ji wani farin ciki, na gane hakika haƙona ya kai da ruwa. Mai girma gwamna, baka makara baka garza ya gun ɗan zago, ka samu Malam Ibrahim Shekarau yau din ne ya tafi Abuja, ku taɓa alli da shi a can, mai yafiya ne zai yafe ma, a dawo ka fi ɗan zago a fitar da tsarin da ya kamata. Gwamna ya fito daga G7 domin al'ummar jihar Kano mu samu sauƙi.
Shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwa masoya Malam Ibrahim Shekarau kenan, Abubakar Abdullahi Kana Baro. To amma a wurin jami'an gwamnatin irin su kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya ce yana da ƙarin haske kan batun, domin kuwa ya ji wasu na shirin sauyawa gyamban kafa.
Ba zaɓe aka ce an rushe wanda ya shafi ba abin da ya kawo magana ɗan zago ko na ƙananan hukumomi. An kai ƙara a mazaɓu, kuma wanda aka kai shugaban riko na jam'iyyar APC da kwamitin da ya gudanar da zaɓe aka kai ƙara aka ce ba a yarda da wannan zaɓe ba. Kuma lokacin da aka gudanar da wannan zaɓe na ƙa'ida, Babu wanda suka kai ƙara, ba wanda ya zo ya tsaya zaɓe balantana ice ya ƙalubalanci wannan zaɓe. Ba inda aka yi zaɓe guda biyu. Haka a na ƙananan hukumomi na local government na jam'iyya, inda shi ma aka kai ƙara ba a yanke hukunci ba, ba inda suka yi. A zaɓen jiha ne muka yi namu na ka'ida, suka yi nasu na wasa. Saboda haka mu a matsayinmu na gogaggun 'yan siyasa, wanda muka san idan aka ce zaɓe ya gabato babu abin da ba za ka ji ba, za ka ga rudu, za ka ga hayaniya, za ka ga wa'yansu sun fita, za ka ga wa'yansu sun shigo. A jira a ga me zai faru, domin Mai Mala Buni, shugaban riko na jam'iyya, shi ya kai ƙara, ya ce kuma zaɓen da aka yi shine halattacce namu, kuma za a tafi a court. A Kano aka yi, a dawo Kano, kuma wanda suke ƙara shugaban jam'iyya na ƙasa, kuma kowa ya sani cewar an ɗauki mataki na cewar duk wanda ya kai ɗan jam'iyya ƙara kamar an korarre ne daga jam'iyya. To idan suna murna ko suna cewa su suka yi nasara, kaga sun fada kan waccan doka da aka yi.
Kwamishinan raya karkara kenan, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Kafin mu yi sallama, magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau na ƙaramar hukumar Birni da suka yi mubaya'a da shugabancin ɗan sarki da gwamnati ƙarƙashin jagorancin Honorable Faiza Alfindiki na sanar da taron su a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 3:30 na yamma a ofishin Hizba da ke ƙofar Nasarawa. Mun dai samu wannan sanarwa ne daga masu gayyata, wato Honorable Usman Awwal na Goda da kuma Honorable Mujtaba Rabiu Baban Usama, sai kuma Honorable Abbas Kabara.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo da Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.